Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Elhaj, kashi na 34. Kusan a tare muka shigo falo. Wani irin wawan burki muka ga baki ɗayan mu ganin abin da yake faruwa. Elhaj ne kwance, idonsa ne kawai a buɗe, ba inda yake motsi a jikinsa. Sai mama wacce take tsara tana ƙoƙarin cire mishi kaya. Sai girgiza kai yake yana hawaye. Da wani irin gudu na isa gurinta na hankaɗa ta, ban san lokacin da na rufe ta da duka da mugun ƙarfin da ban san inda na same shi ba. Dukanta nake ta ko ina, ba wanda ya ƙoƙarin hana ni ko dakatar da ni. Sai gurin Elhaj da suka nufa, wanda tun da ya ga zuwan DJ lumshe idonsa. Ɗaga shi Nura ya zaunar da shi akan kujera. Bedroom ya shiga ya ɗauko jallabiya zara mishi yadda ya ga yana yi. Da alama wani abin ta hura masa wanda ya kasa motsi. Sai da na ga ta suma ba ta motsi sannan na ɗaga ta, domin na haɗa mata jini da majina sai nishi nake. Kallon gurin da yake ne kawai na tafi da gudu ina kuka. Na faɗa jikin shi na rungume shi. Shiru yayi ya kasa magana don ba abin da zai ce tunda ko hannunsa ya kasa ɗaga. Likita Nura ya kira ya zo ya duba shi. Allura ya ma Alhaji ce zai wartsake insha Allah. Wani abu aka shaka mishi. Ba wanda ya ba shi damar duba mamma da har lokacin take kwance a sume. Kama Alhaji ɗin Nura ya suka fita daga ɓangaren. Ni ma bin bayan su ne bayan na kulle mamma a ciki. A ɗakin Papa suka kwantar da shi, sai da na ga yana bacci. Sannan na ce wa Papa su biyo ni. Har ɗaki na suka shigo, matar da take durƙushe a ƙasa na ɗago ta hankali ina mata sannu. Baya Papa yi da mugun ƙarfi cikin kiɗima da tashin hankali ya ce, "Amina." Umma, kamar yadda Alhaji yake kiranta, Amina ta dago ita ma jin muryar mijinta masoyinta. Rawa jikinta ya fara yi sosai, a hankali ta shiga ta ko kafar da cikin rawar jiki. Har gabansa ta ƙaraso kamar wacce take jin tsoron wani abun. Ta ɗora hannunta akan fuskarsa. Ta taɓa fuskarta ya shiga yi sai da ya tabbatar. Ta taɓa fuskarsa ta shiga yi sai da ta tabbatar shi ɗin ne, ta faɗa jikin ta rungume tana kuka. Kamar wacce aka tsikara kuma sai ta sake kamo hannunsa a cikin ruwan murya ta ce, "Muhammad yana ina, yana ina? Ba ta kashe shi ba, ta ce za ta aikata alfasha da shi, yana ina?" Papa da ya kasa magana, kawai hawaye ne ya balle masa. Ni ce ne ƙarfin halin riƙo ta jikina na ce, "Yana cikin ƙoshin lafiya, bacci yake." Girgiza kai tai tana kuka ta ce, "Ku kai ni na gan shi dan Allah. Ku fitar da ni daga wajen nan, in ta zo ta ganni za ta sace kulle ni." Girgiza mata kai ne ina ƙoƙarin ganin ta nutsu na ce, "Ba wanda zai miki komai insha Allah." Papa da ya daskare ganin abin yake kama a mafarki. Kallo na ya ce, "Ki bata wani abinci ta Khadija, bari na kira malam. Dan ni dai na kasa fahimtar komai." Kina haɗo mata mai zafi don daga yanayin ta za ka san cewa tana buƙatar abinci. Kuma abu mai zafi zai fi dacewa da ita. Sai da ta sha kwabo sannan ta shiga sauƙi ajiyar zuciya tana gumi. Ruwan wanka na haɗa mata na taimaka mata ta shiga wani ɗakin. A cikin kayana na fito mata da wata abaya wacce nake tunanin za ta shige ta tunda ta rame sosai. Ta tsaya sosai a banɗakin sannan ta fito, sai ajiyar zuciya take saukewa. Har kanta da yake kwance sai da ta wanke, duk da bai gama fita ba amma ya rage dattin. Bayan ta shirya na da ɗakin, kallonta nake kawai na hango tsantsan kamar su da ya Ustaz. Hannunta na riƙo ni dai na tafi da ita zuwa falon Papa. Muna shiga Alhaji da ya fito shi ma daga ɗakin yana dafa da kai. Idonsa ne ya sauka kan mahaifiyarsa. Kallonta yake da wani irin yanayi, so yake tabbatar ita ce kuwa wacce ta rasu tsawon shekaru 30. Umma ita ma da ta ɗago idonta ya shiga cikin na Alhaji. Duk da girman da ya kama shi hakan ba zai sa ta kasa gane ɗanta ba. Idon ta da ya shigo da kwalla ta ƙara ware masa tana buɗe hannayenta. Da ƙyar ya buɗe baki ya ce, "Umma." Ɗaga masa kai tai tana gyaɗa kai. Da mugun gudu ya zo gare ta, kawai ya riƙo ta. Ya rungume ta yana kuka. Ni Papa, malam da Hajji sai muka tsaya muna kallon su. Idon mu ma yana saukar da kwalla. Da kansa ya sake ta yana riƙo hannunta da mamaki ya ce, "Umma, baki mutu ba? To kina ina?"
Ɗaga mashi kai kawai take tana kuka. Cikin muryar kuka ta ce, "Yau ga Alhaji ya girma har yana ɗaga ni, burinka ya cika ko? Yau ka ɗaga ummanka." Domin kuwa saboda murna ɗaga shi ɗaga ta yi. Kuka ya ƙara fashewa da shi yana dariya, a lokaci ɗaya ƙara rungume ta a jikinsa. Sai da suka gama murnar su sannan ta isa gurin malam. Ta rungume shi ya ta da ke hawaye, miƙa mata hannu sai ta ce, "Ni ba za a rungume ni ba kenan ko?" Da sauri ta saki malam ta koma gurinta, suka rungume juna suna hawaye. Sai da aka nutsu sannan malam ya kallo mu ya ce, "Amina, ina kika shiga ne? Mu fa nan mun ga haggawarki." Za ta yi magana suka ji muryar mama wacce ta fito ta windon ɗakin Elhaj, ta ce, "Ni ce nan na riƙe ta malam." Da mamaki malam ya ce, "Ban gane abin da kike faɗa ba Sa'adatu." Hawaye ta share ta shigo falon sosai, daga bakin ƙofa ta tsaya. Cikin rawan murya ta ce, "Ku yafe min, sharrin sheɗan ne malam." Kallon ta kawai kowa yake yana jin tsoron abin da take shirin faɗa. Girgiza kai ta ce, "Tun da muka girma nake hasada da Amina, saboda ta fi ni kyau, ta fi ni ƙoƙari. Kuma malam ya fi son ta duk da yadda yake ƙoƙarin ɓoyewa. Babban tashin hankali na lokacin da Amina ta aure Alhaji Hassan, duk da ina ƙarama ban kai lokacin aure ba, amma na yi matuƙar baƙin cikin auren Alhaji Hassan da kai." Shiru ta tana muzure sai kallon su take yi ɗaya bayan ɗaya yadda kowa ya zuba mata ido. Hadiyar ya wuce ta ci gaba da cewa, "Ina matuƙar kwaɗayin auren Alhaji Hassan. Ba don ina son sa ba, sai dai kawai don ina son kuɗin da yake da shi. Ko don na samu na wata ya sosai a duniya. Hakan ya sa na shiga bin boka, duk aikin da ake ma akan a kawar da Amina abin yaƙi. Har dai na haɗu da na kan dutse. Shi ne ya bani shawara abin da zan yi da Amina. Cewar na ɗauke ta na ɓoye ta za ta yi mishi amfani wajen dodon tsafi. Saboda dodon tsafinsa ya nuna sha'awar jininta. Wannan dalilin ne yasa na yi amfani da fitar da ta yi zuwa waje. Na ɗauke ta daga cikin motar na sa wata gawa da aka sato min. Hatsarin da suka yi ma ni ce nan na saka motar ta faɗi ta kama da wuta." Kuka ta shiga yi sosai, cikin rawan murya ta ce, "Ni ce na ɓoye ta a wani gida da abokina ya ara min, na ce zan zauna a ciki. Sai bayan na aure Alhaji na saka aka gina min ƙaramin ɗaki. A lokacin da Alhaji ya tafiya na dawo da ita ciki nake ta ajiye ta. Na kan dutse ne ya ce in har ina son dukiyar Alhaji ta dawo tawa sai na kwanta da shi. Hakan ne kawai zan mallake sa, ya mallaka min duk abin da ya mallaka. Ita kuma Amina yau na kan dutse yayi zai ba wa dodon tsafi jinin ta ya sha." Ya tashin hankali wannan ahali sun shige shi. Hada sun koyar da kanta kawai ce tana kuka. Malam kuwa zuba wa mamma ido ya idan sana fitar da hawaye. Kafa ne ƙarfin halin cewa, "Na gode wa Allah da ya sa ban samu haihuwa da ke ba. Na kasance mai jin damuwar rashin haihuwar ki Sa'adatu. Amma yanzu na tabbatar da cewa babban rahama Allah ya min da ban haihu da ke ba. Da me zan kira sunan yaron? Shegiya ko shege?" Share hawayen sai ya ce, "Kin cuce ni Sa'adatu, matata tana raye kika sa nake zaman dadiro da ke. To zaman dadiro mana tun da ba aure a tsakaninmu. Ni ban saki matata ba, kuma bata mutu ba, amma nake zaune da ƙanwarta." Durƙusawa mamma ta yi, tana, "Dan Allah ku yafe min, wallahi sharrin sheɗan ne, na yi nadama." Girgiza kai ta ce, ba abin da zan ce miki Sa'adatu, sai dai na ce Allah ya miki sakayya. Allah ya min sakayya tsakanina da ke. Wannan ba ita ce tarbiyyar da ni miki ba. Kuka ta ƙara fashewa da shi gurin malam ta rarrafo cikin rawar jiki ta riko shi tana kuka. Tana, "Malam ka yafe min da Allah." Tura ta gefe yana share hawaye. Ya ce, "Ki je ke da Allah Sa'adatu. Abin da kika wa 'yar uwarki Allah ne kaɗai zai saka mata, amma ni ba zan yi komai ba. Allah ya muku hisabi ranar gobe kiyama." Gurin yara ta kalla, sai dai irin kallon da yake mata ya sa ta jin wata irin kunya. Sun koyar da kanta ƙasa ce, jikinta yana rawa ga mugun tsoronsa da take ji. Shigowa Salmi yana iyo hannun shi riƙe da Hajiya Batula wacce jikinta sai rawa yake. Tana fitar da kumfa ta baki. Ajiye ta a kasan kafin yana kuka ce, "Baba, haka na same ta a ɗakin da ta suma. Na iya fa mata ruwa bata iya ɗaga ko da ɗan yatsanta ba.
Na yi ƙoƙarin kai ta asibiti, ta ce ita gurin ka zan kawo ta. In har baka yafe mata ba, tana cikin hatsari. Tashi Fafa yana, me haka Salim? Ɗauke ta mu je mu kai ta asibiti. Cikin ƙarfin hali ta ce, ni ce silar mutuwar Hussein. Wani irin tsayawa Fafa yana ƙura Hajiya Batula ido. Ɗaga mishi kai ce tana hawaye mai zafi yana zuba idanuwanta. Ta ce, ni ce na sa a kashe shi saboda ina son na aure ka kuma ina burin harin dukiyarka. Na san cewa in har Hussein yana raye ba zan taɓa auren ka ba. Sai na shine na biya kuɗi aka tura motarsa ya yi hatsari. Tarin jini ta fara tana duban ƙirjinta da ƙarfi tana cewa, ku yafe mun, ku yafe mun sharrin. Kasa ƙarasawa ta yi sai tari da take yi sosai, jini yana fitowa daga bakinta da kuma hancinta. Ihu Salim ya kurma yana girgiza ta saboda ganin yadda take yi. Yana da yake kallon Salim ba abin da ya faru masa sai lokacin da aka kawo gawa aka ce ummarsa ce ta rasu. Wani irin tausayin Salim ne ya rufe shi, hankali ya miƙe zo bayansa. Tsugunawa ya rufe wa Hajiya Batula ido yana dafa Salim. Rungume shi Salim yana kuka sosai. Duk falon ba wanda bai ji mutuwa Hajiya Batula ba, sai dai mu bi ta da addu'a. Mu ma an tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Bayan sati ɗaya a gidan Fafa ake karɓar gaisuwar mutane sai zuwa suke. Ba wai don gaisuwar ba, sai don su ga Umma wacce kowa yake mamaki. Dama bata mutu ba tsawon shekaru 30. Mamma dai tun a daren ba wanda ya san inda take. Don ba ma tsaya ta tata ba. Sai bayan kai gawar da safe sannan aka lura ba ta nan. Ba kuma wanda ya damu da sanin inda take. Muna gidan Fafa har lokacin. Yanzu tsawon wata ɗaya kenan kullum Alhaji yana tare da ummarsa suna hira. Ya sake sosai har jama'a tana yawan zuwa. Na abin da mamma ta ya sa ta fara jin tsoron kar a je Umma ta tsane ta. Fahimtar hakan da Umma ta yi, ta zaunar da Hajja ta yi mata bayani ita cewa ita wallahi matsayinta bai canja a zuciyarta ba, kuma ba zai taɓa canjawa ba. Insha Allah. Bayan shekaru 5, a cikin shekarun abubuwa da dama sun faru. Na haifi yaro namiji, Elaji ya sa mishi sunan Malam Umar, muna kiran shi da Z. Shekararsa 4 sai ƙanwarsa mai suna Mama, muna ce mata Irat, tana da shekaru 2. Cikin wannan shekarun mamma ta rasu, wacce tun da ta fita ba a sake jin ɗuriyarta ba. Sai ga wacce kawai aka kawo malam ƙofar gida da wasu sassa na jikinta. Cikin wannan shekarun na kammala digiri ina a fannin business administration. Bana aiki, sai dai ina da supermarket har uku wanda ake kula min da su. Alhamdulillah kawai za mu ci, saboda komai yana tafiya daidai sai abin da ba a rasa ba. Ina tsaye a jikin madubi ina ɗaura ɗan kwali na, Elaji ya shigo cikin da kake shadda sai zuba ƙamshi yake. Kallo na yake yana murmushin ƙaunar da ta narke a cikin zuciyarsa ta bayan rungume ni. A nitse yana kallo na ta cikin madubin. Ɗagowa ne ina murmushi na ce, ya aka yi? Ina ƙaunar ki chocolate ɗina. Make ka faɗa ne cike da sha'awa na ce, na fi son ka daina cewa chocolate ɗin nan. Janyo ni ne jikinsa ya ce, ya kamata fa a samar wa Iraj ƙanwa ko ƙani. Gaskiya. Kallonsa ne cike da mamaki na ce, kai dan Allah, shekarar ta fa 2 kwata-kwata, da alama dai baka tausayi na. Gaskiya ni dai hutawa zan yi. Kin ga yi sauri ki shirya mu fita, don mu idan kika fara shagwaɓan nan sai ki shirye da mu. Shi ya taimaka min na ƙarasa shiryawa. Ya kamo hannuna muka fito cikin falo. A falon muka samu Zai da Iraj suna wasa. Ɗaukan Iraj ni kuma na riƙo hannun Zai muka fita zuwa gidan Fafa, wanda muka saba zuwa don ranar Juma'a. A can muke yi ni sai mu bar mata Iraj da su yi mata weekend. Da akwai sabo sosai mai ƙarfi a tsakaninsu da Umma. Dan daga sun ga an shirya suka tambayi ina za a, aka ce musu gidan Umma, za su fara tsalle da murna. A hanya na ga wasu mabarata a zaune a ƙarƙashin gada, da sauri na kalli chocolate. Ɗaura hannuna ne akan nashi na ce, ya ustazu, ɗan tsaya na raba sadaka. Bai magana ba sai fakin da ya a gefe. Fita ne hannuna riƙe da jakata ina gyara mayafina.
Raba musu kuɗin na shiga yi sai da ya ƙare ta na juya zan koma. Na ji an ce DJ. Da sauri na juya ganin wacce take kiran sunana. Wata tsohuwa ce ta cikin ta ƙuraje ne marasa kyan gani manya-manya. Ina ganin yadda mutane suke matsawa don irin warin da ke tashi a jikinta. Ni kai na sai na toshe hanci na duk irin ƙoƙarin da ne kuwa dan kar na hakan. Cikin wata irin magana wadda da kyar ake ganewa ta ce Saudat ce. Zaro ido ne na ce Saudat dai na sani. Ɗaga kai ce tana hawaye ta ce ku yafe min dan Allah. Kin ga yadda na koma, ki taimaka ki roƙon min yar ya yafe min. Kallonta nake tausayinta na kama ni juya ne gurin da ya fakin yana kallon motar. Bana ganin ciki tun da gilas ɗin ne duniya amma shi yana kallon mu. Me da kallo na ne gurin ta na ce gashi can mu je ki roƙe shi. Godiya ta shiga yi min ni dai ne gaba. Ina shiga motar na kalle shi. Ya ce wace ce waccan? Tausasa muryata ne na ce Saudat ce don Allah ka tsaya ka saurari. Bai ma bari na ƙarasa bai ja motar a guje muka bar gurin. Ni dai ganin yadda ya haɗe da ya sa ban sake magana ba har muka ƙarasa gidan Fafa. Ƙauyen tsamiyar Karalima ce zaune suna cin abinci ita da mijinta Maniru. Gefensu kuma yaranta ne su uku su ma an zuba musu nasu. An ta kalle shi ta ce mai gida har yanzu ba labarin inda mun take ne. Lomar shinkafa sai fara kaiwa baki ya cinye sannan ya ce maman walida har yanzu ba a ganta ba. Wallahi kin gani nan ba inda ba na zuwa don dubo miki ta amma ba ita ba labarinta. Shiru Lima ta yi hawaye yana cikin mata ido. A tsawon shekaru 5 ta canja sosai. Farkon zuwan ta kawai iskanci ta fara yi ma wani irin yadda ta ga dama. Shi kuwa bai ɓata lokaci ba gurin saita ta dai in har ta yi mashi ya lakaɗa mata duka yake. Tun tana ya ta gaji ta watsar da makaman yakinta. A yanzu haihuwar su uku duka mata kuma alhamdulillah tana zaune lafiya ita da mijinta. Matsalar kawai rashin sanin inda mam ɗinta take. Ganin za ta fara tunanin da ta saba duk lokacin da suka yi maganar mami samun ne fara jinta da tsokana kamar yadda ta saba. Tun tana basarwa ta biye mishi. Salim ma yana nan ya yi nadama ta gaske kuma inda Allah ya rufa mishi asiri da matarsa ta ci gaba da zama da shi. Dan kowa ya ɗauka za ta nemi saki amma sai aka ji ta shiru. Ɓangaren Maryam matarsa kuwa tausayinsa ne hana ta barinsa da kuma girman sa da take mishi. Dan har sai da ya shiga damuwa ta yi mugun kama tsawon shekaru 2 kafin ya warke. Yanzu shago ne da shi a kasuwar Kari wanda Alhaji ya buɗe mishi. Dan lokacin da ya roƙi Alhaji ya fi masa ya mayar da shi kamfani ya ci gaba da aiki a take Alhaji ya ce mishi ya haƙuri. Amma ba zai taɓa yadda da shi ba shine dalilin buɗe mishi shagon da ya yi. Zaune muke a kan kujera ni da Alhaji muna hira. Tunda muka dawo daga gidan Fafa muke hirar mu cike da nishaɗi. Kallo na ya ce na gode miki matata Allah ya miki albarka. Hakika ki haske ce a cikin rayuwata ba da bakin da zan gode miki sai dai na ce Allah ya saka da aljanna. Ina ƙaunar ki uwar gidata kuma amaryata. Ba mushi magana ba murmushi kawai ne ina kallon shi. Dan inda sabo na saba kullum waɗannan kalaman sai na ji su. To masu sauraro, alhamdulillah ana muka kawo ƙarshen wannan littafi na mai suna Elhad. Da fatan darussan da ke ciki Allah ya sa mu amfana da su, kurakuran da muka Allah ya yafe mana. Nake kawo kamar ko da yaushe mama ne nake muku fatan alkhairi a duk inda kuke.